Mijin Karuwa, kashi na 8. Anita kuwa washe garin ranar gaba ɗaya bata zo babban falon gidan ba. Tana ɗaki ta yi zamanta, wayar ta ce ta yi ringing. Tana dubawa ta ga namban Alhaji Ila ne ke kiranta. Sai kuwa ta tuna da bidiyon da ta tura mishi. Tana ɗagawa ta yi shiru bata ce komai ba. Cikin in'ina ya ce, "Hello Ani baby, na tura miki ragowar kuɗin. Don Allah ki goge bidiyon nan ki rufa min asiri. Kada siyasa ta ta lalace." Wani murmushin mugunta ta yi kana ta ce, "Au, yanzu ragowar kuɗin kawai ka tura? To wallahi miliyan 50 za ka tura min yanzu. Idan ba haka ba nan da mintuna 10 za ka ga abin da zai biyo baya." Alhaji Ila ya ƙara ruɗewa ya ce, "Ki yi haƙuri Ani baby, ba ni nan da zuwa anjima zan tura miki." Ya kashe wayar. Ba a jima ba kuma sai ga saƙon kuɗi ya shigo. Ya kuma kiranta ta ce, "Ka ga na ga kuɗin, shi kenan, kar ka sake nema na, kuma bidiyon yanzu zan goge shi, sannan ka fita harkata, ina fatan ka gane." Alhaji Ila cikin rawar murya ya ce, "An gama, sai abin da kika ce." Sannan ta kashe wayar. Arun kuwa ya samu sauƙi na ƙaiƙayin da yake ji, har fatar shi ta ɗan murmure. Amma jikin Samra har yanzu da saura, sai dai ƙaiƙayin ya tafi. Tare suka fito falon ƙasa suka yi breakfast. Kana ya ɗauki key ɗin motarsa zai fita. Samra ta ce, "Ina za ka je ne haka?" Ya juyo ya ce mata, "Fita zan yi." "To dawo ka zauna, babu inda za ka je. Baka ga ban da lafiya ba?" Kamar wani sakare haka ya dawo ya zauna, ta kwanta jikinsa. Ta ce, "Ka kira yarinyar nan ta gyara min bedroom ɗina, ba zan iya ba." Da mamaki ya tambaye ta, "Wace yarinya kenan? Ai na ga duk 'yan aikin gidan nan maza ne." Wani tsaki ta ja kana ta ce, "To karuwar da ka auro ita nake nufi." Ya ce, "Allah ya huci zuciyarki my wife." Ya faɗa tare da barin falon. Bedroom ɗin Anita ya shiga, ya hango ta kwance cikin bargo tana amfani da wayarta. Ita kuwa kallo ɗaya ta mai ta kawar da kanta kamar bata gan shi ba. Ba ƙaramin kular da shi ta yi ba. Ya ce, "Ki je ɗakin my wife ɗina ki gyara mata, ba ta jin daɗi." Ya juya zai fita, Anita ta ce, "Wallahi ba ƙatuwar da zan gyara wa ɗaki. Saboda haka kai da ka auro ta ka je ka gyara mata, ba ni ba." A fusace ya juyo ya yo kanta cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Ke ni kike gaya wa magana?" Babu alamar tsoro a idanunta ta ce, "Eh, na faɗa, ba zan yi ba. Ko dole ne? Ai ba aure na take ba." Juyawa ya yi ƙofar ɗakin ya sa mata key. Ƙirjinta ya fara dukan uku uku. Kana ya dawo tare da janyo ta kan gadon ta faɗo. Kanta ya bugi durowar gaban gadon ta saki wata ƙara. Cajar wayar ta ya ɗauka ya fara lafta mata tana kuka. Sai da ya fasa mata fata kana ya sa ta a gaba suka fito har zuwa bedroom ɗin Samra. Ta soma gyarawa tana kuka ga zazzaɓi da ya taso mata saboda dukan. Da ƙyar da ƙyar ta gama gyaran ɗakin. Samra ta shigo tana yi mata wani mugun kallo, ranta ya yi mata daɗi. A ranta tana cewa, "Malam, gaskiya sai na ƙara maka kuɗi." A fili kuma ta ce, "Ki shiga ki wanke min ban ɗaki na, sannan ki haɗa min ruwan wanka, fita zan yi." Bata ce mata komai ba ta shiga ta wanke kana ta haɗa mata ruwan wankan ta fito. Cikin gadara Samra ta ce, "Ki fitar min kayan da zan sa, ki kwashe kayan da na cire ki sa cikin wardrobe." Ta shige wanka ta bar Anita nan tsaye. Ita mamakin kanta ma take yi, wai ita ce haka aka mayar 'yar aiki? Me yake faruwa ne haka? Ko dai akwai abin da shegiyar nan ta kitsa? Ta lura kamar ba yin Arun ba ne, musamman yadda take ba shi umarni kuma ya aiwatar nan take. Bayan shi ba mutum ba ne mai karɓar umarni daga koma waye. Haka ta gama tunaninta ta fito. Arun na kwance falo yana danna waya ta wuce part ɗinta. Ruwan zafi ta haɗa ta yi wanka kana ta kwanta. Samra kuwa tana fitowa ta shirya tare da ɗaukar key ɗin motarta. Harabar gidan ta wuce, Arun ya biyo bayan ta ya ce, "Samra, ina za ki je ne?" Wani kallo ta watsa mai, dole ya juya ba tare da ya kuma magana ba. Ta shigewar ta mota ta bar gidan. Shi ma wanka ya tare da barin gidan. Sai da Anita ta tabbatar da sun bar gidan gaba ɗaya kana ta fito. Bayan gidan ta je ta sake tsinko wannan furen fulawar ta dawo. Ta sake markaɗa shi ta juya ruwan a kofi sannan ta shiga ɗakin Arun. Ta ɗauki sirinjin allura tana zuƙar ruwan tana sawa cikin turarensa na fesawa kana ta fito. Ta shiga part ɗin Samra, nan ma haka ta yi kana ta fito. Falon ƙasa ta zauna, ba jimawa sai ga Samra ta dawo. Sam bata lura da Anita ba ta haura sama. Kaskon turare ta ɗauko ta zuba maganin da ta karɓo wurin malaminta. Da sauri ta fito ta shiga kicin ta haɗa wuta ta fito. Lokacin Anita ta shiga part ɗinta ta ɗauko wayarta. Fitowarta ya yi daidai da isowar Samra part ɗin Arun. Za ta shiga da turaren. Wani kallo Anita ta mata kana ta sauka falon ƙasa. Samra kuwa ta sha jinin jikinta kamar ta fasa abin da ta yi niyyar yi. Amma tunowa da maganar malaminta cewa babu abin da Anita za ta iya mata yanzu, saboda an sa mata shakkarta da tsoronta.
Don haka ta yi duk abin da take so, sai abin da ta ga dama shi za ta yi a gidan, ba mai hana ta. Wani murmushi ta yi kana ta shige ciki. Anita kuwa kicin ta shiga ta ɗauko muciya, inda ake kashe wutar gidan ta je ta kashe gaba ɗaya, kana ta haura sama. Samra kuwa ganin wuta ta ɗauke ta soma ƙoƙarin kunna fitilar wayarta. Jin an turo ƙofar bedroom ɗin Arun an rufe da ƙarfi. Ai kuwa jikinta ya ɗauki karkarwa, saboda malam ya ce kada ta bari Arun ya ganta tana turaren, a zatanta shi ne. Anita kuwa key ta sa wa ɗakin ta shiga jibgar Samra da muciya, sai ihu take tana neman agaji. Ga duhun ɗakin ya yi yawa saboda windows ɗin a rufe suke kuma an sauke labulayen ɗakin. Shi yasa ba a ganin komai. Anita kuwa duk inda Samra ta juya tana biye da ita tana jibga kamar wata jaka. Har ta kai ta ƙasa tana ihu, "Wayyo Allah, na shiga uku. Dan Allah ku yi haƙuri ku daina duka na. Wallahi ban san da aljannu ba a ɗakin nan da ban shigo ba. Idan turaren ne ba kwa so ba zan ƙara ba." Wata mahaukaciyar dariya Anita ta yi kana ta sauya murya kamar ba ita ba ta ce, "Mun ji, amma sai kin gaya mana turaren me kike yi a gidan nan." Samra ta fara in'ina am am. Wata tsawa Anita ta daka mata tare da buga mata muciya a gadon baya. Ta ce, "Saura kuma ki gaya mana ƙarya saboda mun san komai. Muna so ki faɗa da bakinki ne. Idan kuma ba haka ba yau lahira za ta yi baƙuwa." Wani fitsarin azaba Samra ta saki ta ce, "Tuba nake, zan faɗa muku. Don Allah kada ku cutar da ni. Na je wajen malamina ne ya bani magani. Saboda kishiyata na karɓo turaren. Idan mijina ya shaƙi ƙamshin ba zai kuma kula ta ba." Anita cikin canza wata kalar murya ta ce, "Ashe ke muguwa ce? Yau za ki girba abin da kika shuka." Anita ta ci gaba da suburbuɗa mata muciya sai da ta tabbatar da ta ladabtar da ita. Kana ta ce, "Idan muka kuma jin wani warin turare wanda ba mu yarda da shi ba, to ɗauke ki za mu yi gaba ɗaya zuwa duniyarmu." Cikin azaba Samra ta ce, "Ba zan sake ba Allah." Da dabara Anita ta kai bakin ƙofar ɗakin ta buɗe ta fita. Da gudu ta je kicin ta mayar da muciyar sannan ta kunna wutar gidan. Kana ta zauna falo ta kunna TV ta kwanta kamar ba ita ba. Samra kuwa gaba ɗaya a tsorace take. Gani take kamar tana tashi za a rufe ta da duka. Ga jikinta duk ya yi tsami. Ganin wutar ɗakin ta dawo ta shiga waige-waige amma bata ga kowa ba. Da rarrafe ta rinka ƙoƙarin barin ɗakin. Bata kula ba ƙafarta ta bugi laptop ɗin Arun ta faɗo ƙasa. Tana jin ƙarar faɗowar abu ta zube wurin tana sakin kuka. A zatanta aljanu ne suka biyo bayanta ko motsi ta kasa yi. Arun kuwa kamfaninsa ya wuce ya fara aiki. Sai ya tuna da wasu takardu, motarsa ya shiga ya duba takardun ba su nan. Ashe ya baro su a gida, don haka ya koma gidan. Falo ya samu Anita har bacci ya ɗauke ta. Ya haura sama ya shiga fat ɗinsa. Turus ya tsaya ganin Samra kwance fuska duk ta kumbure sai hawaye take. A tsorace ta ɗago kanta suka haɗa ido. Ganin Arun a tsaye ta ce, "Mutum ko aljan?" Haushi abin ya bashi ya ce, "Aljani ne." Ai kuwa ta sa kuka tana, "Dan girma Allah ku yafe min, na ce ba zan ƙara ba, na tuba." Samra ta faɗa tana wani jan numfashi. Ganin a firgice take ya sa Arun matsowa kusa da ita ya ce, "Samra, wasa nake miki, Arun ne fa. Me ya same ki haka?" Ya jera mata tambayoyi a lokaci ɗaya. Sai lokacin ta dawo natsuwarta ta ce, "Wallahi aljannu ne a fat ɗinka, su ne suka yi min mugun duka." Ya kalle ta cike da mamaki ya ce, "Aljanu fa kika ce Samra, anya ba gamo kika yi ba a hanya? Saboda na san halinki da rena mutane." Ranta ne ya ɓaci ta ce, "Haba, me haka Arun? Na gaya ma abin da ya faru kana kira min wai ko gamo na yi. To babu wani gamon da na yi sai gaskiya. Aljanu ne a fat ɗinka, saboda haka daga yau ba ni ba wannan fat ɗin. Sai dai ka same ni a fat ɗina." Tana gama faɗar haka ta ja ƙafarta da ƙyar ta bar falon, da idanu kawai ya raka ta. Bedroom ɗinsa ya shiga, ganin kasko da ruwa a ƙasa ya soma tattarawa. Wurin ya gyara kana ya yi mopping ya fesa turare. Wanka ya shiga saboda kansa ke masifar ciwo. Anita kuwa Rumana ta kira suka sha hira. Nan take gaya mata abin da ta yi wa Samra. Rumana ta ce, "Yau ai kuwa kin kyauta min. Ai kin yi min daidai wallahi, kin burge ni. Yanzu abin da ya kamata ki yi, ki turara gidan da habbatus sauda. Ki samu ganyen magarya ki matsa ruwansa ko ki daka shi a turmi. Ki tace sannan ki sa zuma, sai ki karanta Falaki da Nasi da kuma Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai bakwai. Sai ki sa mai cikin lemu ya sha, insha Allah duk sihirin da ke cikin jikinsa zai fita, zai dawo yadda yake." Anita ta ce, "Kai amma na gode sosai bestie. Wai ni kam ya kuka kare da Hajiya Nafisa?" Wata dariyar mugunta Rumana ta ce, "Bari kawai ƙawata. Yanzu haka zuwa gobe Alhaji Kamis zai turo magabatansa su kawo sadaki a ɗaura aure ranar Asabar." Wani ihu Anita ta saki ta ce, "Bestie, ina yin ki. Wallahi kin yi min daidai. To shi abban Arun fa?"
Rumana ta ce, "Insha Allah shi ma yana kan hanya, alamu ya nuna ya kamu." Anita ta ce, "Kut, ki ce za mu ci uwar sabada, don wallahi sai mun yi babban fati." Nan dai suka ci gaba da shirya abubuwan da za su yi. A ƙarshe suka yi sallama da juna.
Habbatus Sauda ta ɗauko da ganyen magarya har ya bushe. Turara habbatin saudan ta fara yi a bedroom ɗin Arun saboda ya tafi masallaci. Ta haɗa ruwan ganyen magarya ta sa a cikin lemu ta ajiye. Samra kuwa sai da ta gasa jikinta tsabar wahala. Ta yi ta kiran wayar malam bata shiga ba. Ta ce ko dai shi ma aljanun sun ci ubansa. Ɓangaren Arun kuwa yana dawowa daga masallaci. Ya buɗe firij ya ɗauko lemu ya fara sha. Kansa ya ji yana sarawa, wani sanyi ya taso mai. Kwanciya ya yi tare da shigewa cikin bargo. Wani bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Bai farka ba sai 9 na dare, duk ya haɗa zufa. Wanka ya shiga ya shirya cikin kayan bacci. Kana ya fito falon, wani ƙamshin turare ne ya daki hancinsa. Anita ce zaune falon cikin arniyar shiga. Rigar baccinta iya cinya, gaba ɗaya rigar babu abin da ta rufe mata, kana ganin komai. Wani yawu ya haɗiye ya ji Hajiya babbarsa ta fara harbawa. Anita kuwa murmushi take sakar masa har ta ƙaraso inda yake tare da rungume shi. Raɗa ta mishi a kunne sai da ya damƙo nononta. Zaune ta yi a kan cinyarsa tana ba shi a baki yana ci. Samra kuwa yunwa ce ta fito da ita. Ta kira wayar Arun bai ɗaga ba, tana so ta ce ya kawo mata abincin. Don haka dole ta fito. Wata uwar ashar ta buga ta ci gaba da cewa, "Yanzu ranar kwanan nawa za ka zo ka tare da wannan ƙatuwar? To wallahi ba zan yarda ba, sai na ɗauki mugun mataki." Arun zai yi magana Anita ta haɗa bakin suri ɗaya, tana sakar mai wani zazzafan sumbata. Shi ma nan da nan ya fara mayar mata. Samra ko da gudu ta juya ta fita ta shiga kicin. Ta fara neman abun bugu, muciya ta ɗauko. Ta yo kansu za ta buga wa Anita. Cikin zafin nama Arun ya riƙe ta tare da kifa mata wani wawan mari da sai da ta ga wasu taurarin bala'i. Ya ce, "Wai ke mahaukaciyar ina ce? Yanzu matar tawa za ki nakasa? To wallahi idan kika kuma wannan kuskuren sai na lahanta ki kafin ki illata min ita. Banza kawai wacce bata san darajar aure ba." Cikin azabar marin da ya mata ta ce, "Wallahi Arun sai ka san ka mare ni a gaban wannan karuwar. Kai banda lalacewa kaf garin nan waye bai san karuwa ba ce, amma ka aure ta. Wallahi ka ji kunya, mijin karuwa kawai." Arun ya ce, "Eh, na ji karuwa na aura, amma ai ta fi min ke, a hakan nake son ta. Kuma daga yau kar ki sake kira min mata da suna karuwa." Samra ta ce, "Ayya, ashe matar sunna ce. Yo ai na ɗauka tun kafin a shafa fataha kuke sha'ani. Kuma wallahi ba zan daina kiranta da karuwa ba. Na ce karuwa karuwa. Ka zo ka yi duk abin da za ka iya, ƙaton banza." Ke, ni kike kira da ƙaton banza?
To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.